Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Auren Shehu, kashi na 7. Bayan sati ɗaya da ɗaura auren, Cangwai ta fara laulayi. Iya ce ta fara lura da cikin da take ɗauke da shi. Za ta yi surutun yayi wuri, na ce da ita babu komai, ni da iyalina mun yi tarayya tun daren fari. Don haka ba wani abu ba ne don tana ɗauke da juna biyu. Abu dai kamar wasa, cikin ƙanƙanin lokaci cikin Cangwai ya bayyana sosai. Ni kaina nakan yi mamakin shin watanni nawa ne da aurenmu, da har abu zai fito sarari haka kamar ƙwarya. Gashi mu ba asibiti ba bare bokan Turai ya duba, ya faɗa min adadin watannin cikin. Dangantakar mu ya sanya ban yi ƙoƙarin neman warware wannan sarƙaƙiya ba, na rufe asiri muka zauna a haka. Ko da wasa ban taɓa nuna mata wani damuwa ko kuma bambanci ba. Ina kula da ita kwatankwacin yadda nake ganin mahaifina ke kula da iya. Sai ita ce ma da na ga kamar tana cikin damuwa. Kuma duk sanda na so na ji dalili, takan ce min babu komai. Iya ta ko kullum tana hanyar gidanmu, haka ma Baffa Mudi. Ni kuwa san ban taɓa kawo wani abu a cikin raina ba. Cikin wannan halin muka kai wata 6 tare da Cangwai. Wata ranar Lahadi da daddare, na dawo hirar dare na tarar da Cangwai ba ta bukkanmu. Na yi tsammanin ta zagaya bayan gida. Ni kuwa dama na ɗebo gajiya, sai na yi kwance akan gadon karanmu bacci na ɗiba ta sama-sama. Ban yi cikakken minti 10 da kwanciya ba, kamar daga sama nake jiyo muryarsu. A bakin ƙofar bukkanmu na ji mahaifiyar Cangwai na tambayar yaushe zan dawo. Cangwai ta bada amsa da sai can cikin dare, ai wajen hira na je. Bukka suka shigo, Cangwai na niyyar kunna fitila a ci balbal, iyata ta ce ta bari, saboda ba ta son jama'ar gidan su san da zuwanta. Ina shirin musu gyaran murya don su san da ni a ciki kenan, na ji iyar Cangwai ta ce ba dai ki tona mana asiri ba ko? Mutuwar zaune ne jin amsar Cangwai na cewa a'a iya, amma wallahi a tsorace nake. Gani nake kamar fa ya san ba cikin shi ba ne. Da ma baba ya sani ya bari sai da na zo gidan na samu cikin, ai yafi. Wani irin zufa na ji tana keto min. Ashe dai duk yadda na so kan na zargi baiwa Allah nan, ashe ha'inta ta suka yi. Babban abin takaicin shine amsa da iya ta bata, cewar ke, kiwo mutane shiru. Waye ce miki baban naki yana so ki haifa masa jika da wannan la'anannen yaron? Ko kin manta dalilin da yasa kika tare da Sangami har ya miki cikin? Sangami, na maimaita a cikin raina. Sangami na ɗaya daga cikin fitanannun matasan da ke wata riga kusa da rigar Shehu. Mahaifinsa ya yi suna ƙwarai wajen tarin shanu, haka kuma abokin fitinar Tanko ne. Iyar Cangwai bata gushe ba ta ƙara da kar ki manta da yarjejeniyar da aka yi tsakaninmu da mahaifin Sangami da naki mahaifin. Na farko dai ki samu ki haife ɗan nan. Wannan wawan mijin naki da Shehu su gama azarbabin samun magaji, sai a sheƙa su barzahu. Kin ga kenan burin mahaifinki na zama Shehu ya tabbata. Ke kuwa mu aure da ke ga Sangami, tare da ba baban shi rabin shanun ragar Shehu kamar yadda aka yi alkawari. Matuƙar ya taimaka aka ɗauke Shehu da magajinsa daga doron ƙasa. Shi kuma wancan beban ɗan nasa da muka naka satin shekarun baya bai isa ya aiwatar da komai ba. Yo ina bebe ina shugabantar riga, ina ya ga bakin magana. Usman mutumin kirki ne iya, ba ki ga yadda yake mutunta ni ba, yana kula da ni. Cewar Cangwai cikin nuna damuwa. Cikin hantara iya ta ce, ke rufa mutane baki, ko dai kin fara son shi ne? A'a, to idan kin fara sai ki zaɓa, ko shi ko ubanki. Dama abin da ya kawo ni kenan, na ja kunnenki. Sakarya kawai. Na jikin tona mana asiri, ubanki ne a rana ai. Zan kiyaye. Da wannan iya Cangwai ta fita, Cangwai ta fita don taka mata. Jiki a sanye na tashi na zauna, don tashi hankali ma na rasa abin yi bare na motsa. Zuciyarta ɗaya ta dawo, a shana da na mata tsaraba da shi sanda na fita kiwo ta ƙyasta, haske ya gauraye ɗakin. Hakan ya bata dama gani na zaune na doka tagumi, fuska falzufa, kamar wanda yake zaune a gaban wuta. A razana take duba na yayin da jikinta ya ɗauki kyarma. Saura ya kirista wurgar da aci balbal ɗin da ke riƙe a hannunta, Allah ya sa na tashi da sauri na riƙo ta. Gefe inda muka saba ajiyar ta na aje, ina mai bata baya, dan san bana ƙauna ganinta. Na ce me kuka yi kuka nakasa ƙanina Bello? Murya na rawa da alama kuka ta fara amsa min da cewa don Allah kar ka tona min asiri. Ka rufa mahaifina asiri, na maka alƙawarin kare lafiyarka da mahaifinka. Ba wannan na tambaye ki ba. Na katse ta cikin tsawa. Juyowa ne na ƙarasa gabanta. Hannaye na biyu na sa akan kafaɗarta ina jijjiga ta, ba tare da na yi la'akari da tsohon cikin da take ɗauke da shi ba. Na ce me kuka yi wa ƙanina ya daina magana? Ko ki faɗa min ko na halaka ki da cikin shegen nan da kike ɗauke da shi. Nan take kafin na je na riske azzalumin uban naki. Yanda ta ga na rikice cikin ƙanƙanin lokaci ya sanya ta tsorata da lafazan da ke fitowa daga bakina. Tana kuka take faɗin lokacin da abin ya faru ina da ƙarancin shekaru, amma dai na san surkullen da aka masa da gawa aka haɗa aka binne. Yanda gawar ba za ta ƙara magana a duniya ba, haka shi ma Bello ba zai sake magana a duniya ba.
Tas na ɗauke ta da mari kafin ta kai ga ƙarasa magana. Ta yi baya saura ƙiris ta faɗi, na riƙo ta da sauri ina da na sanin marin da na yi mata. Don kuwa tun da na zo duniya ban taɓa dukan wata ɗiya mace ba, face Cangwai. Don Allah ka yafe min, kada ka halaka ni, zan haɗa kayana, na bar riga Shehu, ba zan sake dawowa ba har abada. Takaici ya sa na kasa magana. Kallonta nake cike da tsana ƙarara a cikin idona. Mun kai kusan minti 5 cikin wannan hali kafin na sake ta. Raina na ƙuna na fice na bar mata bukka gaba ɗaya gudun halin zuciya. Bukkar mahaifina na nufa. Ganin babu alamar haske ya sa na canza shawara. Na juya na fice ba tare da na dubi bukkar iyata ba. Don kuwa bana jin zan iya tunkarata da wannan magana ta tashin hankali cikin dare haka. Can turken shanuna na je, nan na kwana amma ban rintsa ba. Yadda na ga rana haka na ga dare. Sai da asuba ta yi sannan bacci ya fara ɗauka ta. Ban kai ga rintsawa ba, kakarin Bello da ya zo yana tashi na ne ya katse min baccin. Yanda yake magana yana mai nuni zuwa ga gida, ya sanya ni ƙara tsanar Baffa Mudi. Ƙiri-ƙiri ya nakasa yaro ƙarami, don kawai son mulki da son zuciya. Ban san sada na fara zubar da hawaye ba. Shi kuwa Bello da ya tunanin saƙon da ya isar min ne ya sa na hawaye, da ni ya fara ƙoƙarin lallashi na, yana mai dafa kafaɗata, kafin daga bisani ya fara jan hannuna. Sai a sanan na fahimta, lallai akwai wani abin tashin hankali da ke faruwa a gida. Da sauri na tashi, ko silifas ban saka ba, Bello na janye da hannuna muka isa gida. Mutane ne fal a bakin ƙofar gidan, wasu na alaula, wasu kuma tabarma suke shimfiɗawa. Ganin Baffa zaune dirshin a ƙasa, ga Tanko gefe yana matsar ƙwalla, jama'a na ta min sannu sai haƙuri, ya sanya na ƙarasa cikin gidan da sauri. Cikin gidan ma tashin hankali na tarar, kuka da kurarin mata ne ke tashi. Haka ina tsallake matan na isa bukkar iyata. Nan na ido biyu da gawar Cangwai kwance, gefe kuwa iyata ce riƙe da jaririyar da ta haifa. Cikin dare rai ya yi halinsa bayan ta haifi ‘yarta mace. Kalaman Cangwai ke damun sanda take roƙon kada na halaka ta. Za ta haɗa kayanta ta bar rigar Shehu, ba za ta sake dawowa ba. Da na sanin barinta ita kaɗai da tsohon ciki ya mamaye ni. Haka tsananin tsanan Baffa Mudi da shi kansa mulkin da yake kwaɗayi har ya kai shi ga sa ‘yarsa a halaka. Bayan an shirya Cangwai ana shirin a fito da ita, sai ga Baffa Mudi ya shigo. Ya nemi a bar masa gawar zai gana da ita kafin a fito da ita. Tun da ya keɓe da gawar hankali na kasa kwanciya. Ya ɗan jima ciki kafin ya fito ya ce za a iya fita da ita. Ne dai hankali na ya kasa kwanciya, da haka kafin a kai ga fito da ita na ce su dakata. Ai ko iyar Cangwai ta ce ban isa ba, tun ɗazu ya hana ni na zo mi sallama ƙarshe sai yanzu. Iyata da sauran kishiyoyinta ne suka sa baki, haka ba a sa ran iyan Cangwai ba, na shiga ɗakin. Ranar ne abin da ban taɓa tsammanin zan iya ba. Ya daga bana ke faɗuwa da hawayen da ke kwaranya daga idanuna, bai sa na fasa kunce suturar da aka yi wa Cangwai ba. Hannunta na hagu na yi arba da wani abu dunƙule an ɗaure shi da bakin ƙyalle. Na yi sauri na sunce. Daga waje ina jiyo iyar tana kuka da kururuwa amma na ƙi fitowa, balle a tafi a rufe Cangwai. Cikin azama na tura abin cikin wandon saƙi na, hakan ya daidai da shigowar iyata. Ganin na buɗe Cangwai ta wani da faɗa, tare da taimakonta muka yi sauri muka rufe ta. Cikin ƙanƙanin lokaci aka sallace ta, muka je aka rufe ta. Cikin dare na sami iyata zaune a ɗaki riƙe da jinjirar Cangwai. Gani na ta yi yunƙurin bani yarinyar, amma na ƙi karɓa. Haka nan ba ƙaramin tunzura iyata ya yi ba. A zatanta zafin mutuwar Cangwai ne ya sa na tsani jaririyar da ta bari. Nan ko na kwashe komai na shaida mata, har da abin da aka kunsa a gawar Cangwai ɗin. Mamaki da takaici ya rufe iyata. Kuka take cike da takaicin zalunci da aka yi wa Bello. Tare muka kunce abin da na ciro daga hannun gawar Cangwai. Laya ce mai ɗauke da suna na ɓaro-ɓaro da rubutun ajami. An rubuta kamar yadda gawar nan ta bar duniya, haka za ka ɓace a doron ƙasa Usman. Kamar yadda wannan gawa ba za ta kuma shakar iskar duniya ba, haka kai ma ba za ka taɓa zama shehun rigar Shehu ba Usman. Ko da na gama karantawa, iyata ba ƙaramin tashin hankali da ruɗani ta shiga ba. Da kyar na samu na kwantar mata da hankali. Na kuma umarce ta da kada ta shaida wa mahaifina halin da ake ciki, ta bari mu samu mafita a tsakaninmu. Don kuwa halin da Baffa Mudi ya nuna zai aikata komai don ya cimma burin shi na sa rai da son duniya. A wannan dare iyata ta yanke hukuncin da na da na sanin bari na gida, har nake zaune tare da ku a yau. Iyata ta umarce ni da na sakarwa Baffa Mudi shehuntakar rigar Shehu. Ta umarce ni da tunda a nashi tunanin ya binne gawar yarsa da surkullen watsa na uwa duniya. Matuƙar ya gaban tafi ba, zai fahimci asirinsa ya tonu. Ya kuma ci gaba da ƙulla zalunci har sai ya kai ga cimma nasara. Da na bi uwa duniya ba a cikin hayyacina ba, gwara na tafi da niyyar neman ilimi. Da haka tana so na haɗa kayana, na shiga arewacin Najeriya. Duk gidan da na ga malami na tabbata na nemi ilimi daga gare shi. Haka kuma duk sanda na canza sheƙa, na samu hanyar da zan sanar da ita, ko da kuwa hakan yana nufin ziyartar ta ta shigar ɓadda kama. Ita kuma muddin ta san inda nake, Za ta turo min Bello duk sanda buƙatar hakan ta taso. Ina ji ina gani haka ta haɗe kayana, ba tare da na yi wa mahaifina sallama ba na baro rigar Shehu na shiga uwa duniya. Usman ya nisa, yana mai duban malam ya ƙara da hakan ba ƙaramin ciwo yi wa mahaifina ba. A tunanin shi mutuwar Cangwai ne ya sa na bi uwa duniya. Tun yana cigiya har ya sadakar ya fawwala a Ubangiji. Shekaru 12 kenan da bari na ragar Shehu. Kamar yadda iyata ta umarce ni, nakan ziyarce ta duk sanda na samu dama cikin ɓadda kama. Hakan kuma duk inda nake tana da masaniya a kai. Ina bar mata bayanin wajen a rubuce, kuma takan aiko Bello duk sanda buƙatar hakan ta taso. Allah ya yi wa mahaifina rasuwa bayan shekara 3 da bari na rigar. Yanzu haka Baffa Mudi shine shehu rigar. Usman ya ƙare magana cikin kewar iyarsa da bakin cikin mahaifinsa ba tare da sun samu sun gana ba. Gaba ɗaya falon babu wanda bai tausaya Usman ba. Musamman Halitta wacce har hawaye ta zubar saboda haka. Cikin jimami malam ya nisa, ya ce da farko ina maka ta'aziyyar rashin mahaifinka da kuma matarka. Ba kai kaɗai ka ci amanata ba, hatta 'yar cikina ta ci amanata. Idan kuwa haka ne, na yafe maka duniya da lahira. Ƙarar wayan malam ne ya katse maganar da yake. Ko da malam ya duba, ya ga maƙocinsa ne, kuma ɗaya daga cikin amintattun abokansa ne Alhaji Sidi. Ya ɗaga wayar, bayan sun gaisa ce da shi ya jira shi yana zuwa. Bayan ya aje wayar ya umarci Jaure da ya je ya buɗe wa Alhaji Sidi gate, ya shigo da shi ciki. Cikin himma Jaure ya fita, inda malam ya dakata da jawabin shi har lokacin da Jaure ya shigo biye da Alhaji Sidi tafi. Alhaji Sidi na mai ba malam hannu yayin da ya zauna kusa da malam yake tambayar abin da ke faruwa cikin al'ajabi. Da safiya ne ya ji ɗanshi ya shigo da wani labari haka nan babu daɗin ji, wai an kama wata yarinya tana haurowa daga gidan malam. Shin menene gaskiyar magana? Murmushin yaƙe ne mai fuskar malam. Hannunsa cikin na Alhaji Sidi ya ce zan maka bayani Alhaji Sidi, amma kafin nan na ji daɗin zuwanka har raina, domin kuwa ina da buƙatar shaidu. Zuwanka ya cika min shaidun da nake buƙata. Shaidu, na me kuma malam? Alhaji Sidi ya tambaya cike da mamaki. Kar ka damu Alhaji, a sannu za ka fahimci komai. Ina kai Usman, matso nan kusa da ni. Cikin shakku Usman ya taso ya zauna a gaban malam inda ya nuna masa. Malam na mai dafa kafaɗa sai ce Usman, a daren jiya ka yi min wani abu da babu wani mahaluki da ya taɓa min a cikin duniyar nan. Ka rufa min asiri da ‘yar ciki na ta so ta tona min a duniya. Ba zan yi butulci akan jarabawar Allah ba. Allah ya jarabci annabinsa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ta hanyar ɗansa. Bare kuma ni da ba kowan kowa ba. Amma akwai alfarma ɗaya da nake so kamun. Ya ƙarasa magana yana mai duban Usman. Cikin girmamawa da ƙasƙantar da kai ya ce malam, duk abin da kake so ne maka ni mai maka ne. Wanda ya baka ilimi nan duniya ai ya maka komai. Cikin jin daɗin amsa da Usman ya bashi malam ya ce, ina so ka taimaka ka auri ‘yata Zainab. A firgice Usman ya ɗago ya kalli malam. Haka ma Halitta da Sa'ammi, gaba ɗaya falon babu wanda bai girgiza da maganar malam ba. Zainab kuwa ji ta yi gaba ɗaya dodon kunnenta ya toshe, tsabagen yadda magana ta doki kunnenta. Cikin ina Usman ya furta, ma a am. Alhaji Sidi kuwa mamaki ne ya sanya shi furta, me ke faruwa haka? Wace Zainab kake nufi haka? Diyata ta ciki na. Kaga wannan bawan Allah da ke zaune a gabana? Shi ne kaɗai zai iya rayuwar aure da waccan yarinyar, asiri na ya rufu. Don kuwa ya rufa min asiri a yau fiye da tunaninka. Wannan dalili yasa na yanke hukuncin ɗaura masa aure da ita. Ta zame masa halak malak, ko mutuwa ne na san na fita haƙƙinta. Jan haka tuni Zainab ta fashe da kuka mai tsima zuciya, faɗi take dan Allah daɗi ka yafe min, kar ka yanke wannan ɗanyen hukuncin a kaina. Dan Allah Ammi ki sa baki, dan Allah Halitta ku taimaka min, Alhaji ku sa baki. Hawa yake zuba daga idanun Halitta ɗaya na bin ɗaya. Ƙiri-ƙiri take ganin mahaifinta na shirin yi mata yankan ƙauna tsakaninta da masoyi abin ƙaunata. Cike da kishi Jauro ke duban Usman. Da ya san malam zai yanke hukunci haka, da shi ma ya ce Zainab matarsa ce. Yanzu gashi nan Usman da ya zo ya tarar da su a cikin gidan, ya samu garaɓasa kara zube. Malam dan Allah kada ka yanke hukunci cikin gaggawa haka. Yakura jininka ce, kada ka ɓata rayuwar Yakura. Ami ce ke magana cikin magiya. Idan malam ya ji Ammi, to san bai nuna alamun da shi take ba. Yana duban Usman ya ce kai nake tsimaye Usman. Shin ka karɓa? Za ka iya auren ‘yata? A hankali ya ɗaga idanunsa ya kai kallonsa ga Zainab, wacce take kuka mai fitar da sauti. Har ga Allah bai taɓa jin wani abu na so game da ita ba. Bare ya tunanin aure zai shiga tsakaninsu. Yanda take kallonsa ne ya saka shi saurin kau da kai gefe. Usman, Malam ya kira sunansa da kakkausan murya. Na'am malam, na yadda, na amince. Sai dai matsalar abu biyu ne. Ina sauraron ka Usman. Ban da kuɗin sadaki, haka kuma ban da mahallin da zan aje ta malam. Jan haka malam ya dara tare da faɗin in dai wannan ne matsalar ka, to alhamdulillah. Na tabbatar ka haddace Riyadus Salihin ko? Cike da girmama ya gyaɗa kai alamar eh. To alhamdulillah.
Na yanke maka wannan littafin a matsayin sadakin Zainab. Ina so ka koyar da ita wannan littafin. Batun muhalli kuma ga BQ ɗina can babu kowa a ciki. Zan sa a gyara maka ku zauna. Alabashi idan kayi naka sai ku tashi ku koma can ko? Buɗe baki Amitai tana kallon malam har ya ƙare jawabinsa. Bata taɓa tunanin malam zai iya kaiwa matuƙa wajen wulaƙantar da yaranta ba sai yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salatin da Zainab take ta yi kenan cikin kuka, don kuwa ji take kamar rayuwarta ce ta zo ƙarshe. Halitta ma kukan take, haka ma Falmata, wacce tausayin ‘'yan uwarta ya mamaye zuciyarta. Alhaji Sidi na mai gyaran murya ya ce, "Malam, ranka a ɓace yake. Ka tuna yanke hukunci cikin fushi." Hannu malam ya ɗaga masa. Gana haka Alhaji Sidi ya shiru. Kana malam ya ce, "Malam Usman, dama kai namiji ne, kai kanka mai karɓa wa kanka aure ne. Kuma a ƙa'idar shari'a, ka isa ka karɓa kanka aure. Ga shaidu uku nan, Jauro, Isa da kuma abokina Alhaji Sidi. Da haka idan ka shirya sai a hanzarta a ɗaura aure ko?" Kai Usman ya gyaɗa, abin ya zo masa kamar almara. Haka kuwa Zainab na ji tana gani, malam ya ɗaura mata aure da Usman. A kan sadakin koyar da ita littafin Riyadus Salihin. Ana shafa Fatiha Zainab ta zube masa a nan sumammiya. Ganin Zainab a sume da kururuwar kukan sa Ami bai sa malam ya motsa ba. Alhaji Sidi ne ya kawo ɗauki, ya umarci Usman da ya ɗauko ruwa a cikin firij ɗin da ke falon. Yayin da Ami da Falmata ke jijjiga kafaɗinta. Halitta kuwa kasa motsa ta yi. Hukuncin da malam ya yanke ba Zainab ya yau ba. Gani take kamar ita malam yawa gwale-gwale. Tana ji tana gani wanda take so take ƙauna ya zama miji ga yayarta uwa ɗaya uba ɗaya. Yayyafin ruwan sanyin da ya sauka a fuskarta ne sanya ta farfadowa. A hankali ta buɗe idanuwanta. Alhamdulillah, malam ta farfaɗo. Kai wa Allah ka warware auren nan. Alhaji Sidi ka sa baki. Ami ke magana cikin magiya. Tana mai rungumo Zainab wacce take jin kanta nasara kamar zai tsage. Magana da Ami take yi ne saka ta farga, ta tuna da halin da take ciki. Ta saki kuka mai tsima zuciya tana faɗin, "Dan Allah Daddy, na tuba, ba zan ƙara ba. Dan Allah Daddy, kar ka ɗora min wannan nauyin a kaina Daddy." Idan dutse na motsi, to malam ya motsa. Ko nuna ya san da shi suke ma bai yi ba, bare har ya amsa mata. Usman wanda kamar yadda Zainab ke kukan bakin ciki, shi ma har ga Allah wannan auren da aka ɗaura masa bai so ba. Shi ya fara zamewa ya fice daga falon. Jauro da Isa suka bi bayan shi. Ame kuwa Alhaji Sidi ne ce su dan ba su wuri, zai zanta da malam ɗin. Insha Allahu za a samu mafita. Zainab kwance jikin Ammi kamar mai jinya, haka suka fice, ya rage daga malam sai Alhaji Sidi. Alhaji na duba malam ya ce, "Malam, kai fa mai sani ne. Ka sani cewa yanke hukunci cikin fushi da gaggawa na tare da ɗimbin da na sani. Shin me wannan yarinya ta aikata da har zaka yanke mata wannan hukunci mai nauyi akan ta malam?" Ga mamakin Alhaji Sidi sai gani yayi malam yana zub da hawaye. Ya hayu ya qayyum. Munin abin ya kai haka? Cewar Alhaji Sidi cikin al'ajabi. Kai malam ya girgiza, kana ya ce, "Alhaji Sidi, kana ɗaya daga cikin amintattuna, abokan arziki da amana. Alhaji Sidi, ba zan ɓoye maka komai ba. Na kasance mai rauni akan ‘ya'ya, musamman ma Zainab. Allah ya jarabce ni da ‘ya, sai dai na ce alhamdulillah. Amma Zainab bata min adalci ba. Ina nan idanuna akan ‘ya'yan wasu. Wai ni malami mai wa'azi, ashe tawa ‘yar wacce na fi yarda da ita, tana nan tana barna a bayan idona. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan malam ya kwashe komai ya faɗa Alhaji Sidi. Ya ƙare magana da yaron da zai kare min mutunci na haka, wanda zai rufa min asiri haka. Me zai hana na bashi ita? Yanda yake da kyawawan halaye, ina kyautata zaton idan har Zainab ta zauna ƙarƙashinsa, ta nemi wannan gatan da take da shi ta rasa, za ta nutsi Alhaji Sidi. Haka kuma na imani Usman zai riƙe ta da amana. Cikin jimami Alhaji Sidi ke jinjina kai. Kana ya nisa tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab bata kyauta ba. Duk da dai har da sakacin kamala. Ai ba a shaidar ɗan yau malam. Ka yarda da Zainab da yawa, haka kuma Hajiya ta yi sakaci, duk da dai rabin rayuwar yarinyar nan ba a gida take yi ba. Amma da ana bibiyar ta a duk sanda ta dawo, da duk wannan masifa bata afku ba malam. Yadda ta yi yawa, sakacin ya yi yawa. Ka duba yadda na tsani kare Alhaji Sidi, har karnuka na ɗebo na sa a gidan nan, tun sanda muka fara zargin ana hauro mana gida. Ashe dai tawa kare ta gida ce, wa iyazu billah." Alhaji Sidi ya katse malam cikin hanzari. Bai gushe ba ya ƙara da, "Malam, ka kausasa harshe da yawa. Amma wani hanzari ba gudu ba. Yarinyar na haura katanga take, tana fita yawon dare. Shin ka tambaye ta ina take zuwa? Shin iyaka yawon daren abin ya tsaya? Tana nan matsayinta na budurwa ko kuwa istibra'i ya hau kanta? Ɗiyata ba mazinaciya ba ce.
Na yi imani ɗiyata ba za ta aikata zina ba, kamar yadda ni ma ban taɓa aikata zina ba. Malam ya bashi amsa kai tsaye. Alhaji Sidi ya dafe kai. Cikin nuna ɓacin ya ce, ba ga irin ta nan ba? Kana shaidar gaibu kai tsaye? Ka taɓa tunanin Zainab za ta iya tsayawa da wani ɗa namiji? Bare kuma har ta yawon dare? Amma yanzu ina gari ya waya. Haba malam, ya kana malaminka, kana da sani, amma kake take saninka haka. Shiru ne ya biyo baya na ɗan wani lokaci, sannan Alhaji Sidi ya ce, na sani malam, it's not easy. Shi yasa na ce maka kada ka yanke hukuncin nan cikin fushi. Don kuwa matuƙar yarinyar nan akwai istibra'i a kanta, auren nan sai an warware shi. Idan kuma babu, wa billahi azim sai ta zauna da mijinta, matuƙar ba shi ya buɗi baki ya sake ta ba. Ajiyar zuciya Alhaji Sidi yayi, Kana ya ce idan har auren bai saba addinin musulunci ba, bai saba shari'a ba, ai aure kam ka ɗaura shi malam. Kai malam ya jinjina cikin gamsuwa, amma har ga Allah baya fatan wargajewa auren Zainab da Usman. Har lokacin bai yi da na sani ba, ba kuma zai yi da na sani ba. Da wannan ƙudurin suka yi sallama da Alhaji Sidi. Maimakon ya kira Zainab kamar yadda ya wa Alhaji Sidi alƙawari, sai ya kira su Jauro, ya ba su umarnin su taya Usman kwashe kayan BQ gaba ɗaya a gyara Zainab da Usman don kuwa a ranar za ta tare a ɗakin mijinta. Ganin yadda su Isa suke kaiwa da kawowa, hauka ne kawai Zainab ba ta yi ba. Hatta wayarta da ta addabe ta da ƙara, ganin Mike ne ke damunta, ba ta san sanda ta doka ta da ƙasa ba. Sikirin ɗinta ya fashe, ta yi kaca-kaca. Ahab, abokan hira, ban gaya muku da bi malam ya tara su a falon nan ba? Lallai, wannan aure ma ji magani. Ko ta ya za a yi zamansa? Shin kuna ganin babu istibra'in akan Zainab, ko kuwa dai auren zai warware? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.